أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan lokaci tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Alkur'ani da Rayuwa, wanda yake zuwa muku a wannan tasha tamu mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu insha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani cewa shi watan Ashek Awal shine babban bako wanda yake gabatar da shi wannan shiri din. To alhamdulillah, yanzu ya sami daman karasowa cikin filin namu mai albarka, yanzu haka muna tare da shi. To akramakallah, muna yi muku barka da zuwa.
Barkanmu da
Fatan kun karaso cikin koshin lafiya.
Barka gabaki ɗaya.
To alhamdulillah. Na'am, masu kallon masu girma, idan ya kasance kuna tare da mu ko na ce kuna bibiyan mu a wancan zaman namu wanda ya ka gabata, malam ya mana magana ne akan, ko na ce muna magana ne akan menene addini, wanda malam yana magana ne akan menene addini a lugance, ma'ana ma'anar shi addini a lugance, kafin ya zo yin bayani a matsayin cewa menene ma'anar addini a istilahi. To insha Allah yau malam zai ci gaba daga gurin da ya ka tsaya a wancan sati din. Muna fata masu kallon mu za ku gyara zama domin ci gaba da sauraron shi wannan karatu din, da fatan Allah ya amfanar da mu baki da insha Allah. To akramakallah, za mu dawo gare ku insha Allah. Muna fata za ku ɗaura daga yadda kuka tsaya insha Allah.
بإذن الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين.
Na'am.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Gata malam, muna muku sallama kuma da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance a cikin al'amuranmu na yau da kullum da muke gabatarwa.
Amin summa amin.
Ya zama tare da mu a dukkanin al'amuranmu.
Amin summa amin.
Muna gabatar da farko godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine abin godiya, lahul hamdu wa lahul shukr. Muna gode mishi a dukkanin ni'imomin da ya mamu wanda suka gabata da ma wanda zai mamu nan gaba insha Allah ta'ala. Muna mishi godiya da ya sake nuna mamu sabon wata shekara ta miladiya. An ƙare 2022, gashi yau aka fara 2023. Da fatan muna fata ga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan shekara ɗin ta zamo ma dukkanin al'umman duniya baki ɗaya da alkhairi da albarka da rahama da afuwa daga gare shi da rangwame daga gare shi, domin kuwa shi ne mai rahama, shi ne mai tausayi, shi ya halicci bayan shi kuma shi ya san ya yake ganin su da matsayinsu a wurin shi. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala yadda yake ci gaba da yi ma al'ummar shi, mutanen shi, halittun shi rahama, muna roƙo albarkacin dukkan halittu, musamman bayan shi wanda yake ƙauna yake so daga cikin halittun da ya halitta, albarkacinsu ya tausaya ma sauran dukkanin bayi. Muna fata daga Allah subhanahu wa ta'ala mu zama daga cikin waɗanda zai ma afuwa, zai ma rahama, zai ma rangwame, zai tausaya musu, zai ƙara musu daga cikin albarkatoci wanda ya halitta da rahama. Kuma muna fata daga gare shi ya ƙara mu rayuwa masu albarka, ya zama na wata shekarar da ta fara ta zo da lafiya da kwanciyar hankali da ɗimbin arziki.
Na'am.
Kuma ya kare mu daga dukkanin musibu da tashin hankali da bala'o'i da cututtuka, musamman irin wanda suka gabata shekarun da suka wuce, irin su corona da sauransu. Muna fata Allah subhanahu wataala ya tsare duniya baki ɗaya. Muna fatan ya taimaki al'umma da halittun da ya musamman mutane su fahimci addinin da ya zo da shi, ya taimake su cikin fahimtar wannan, ya ƙara buɗe musu hanya bayan irin baiwar da ya yi musu ta hankali da kuma annabawa da ya aiko musu. To kuma dole dai sai ya hankalto su, sai ya ƙwanƙwasa zukatansu, ya falkar da su domin su ga sun dawo sun kama hanyar addini. In ba ya yi wannan rahamar ba, to za ka samu cewa mutane ba za su iya haka nan ba. Saboda shi ya sama duk wanda ya samu shari'a sai dai me zai ya faɗa irin faɗar Allah subhanahu wataala, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Na'am.
Godiya ga Allah subhanahu wataala da ya shirya da mu wannan abin, wannan addinin nashi da ya shirya da mu zuwa gare shi. Ba domin kuwa ya haka nan ba, ba za mu samu wannan shiryar ba. Saboda haka muke fata gare shi ya tausaya ma mu, iyakanmu kawai mu karanta, mu yi bayani, al'umma su shi miye addinin nan, addinin da suka kasance suna yi, sun samu kansu suna yin shi iyaye da kakanni, wasu falillahi alhamd, wasu kuma a'a, ba samu kansu cikin wannan addinin ba, sai da ƙoƙari da jajircewa da bincike kamar yadda muke gani kuma za mu ƙara gani, hakan yasa suka kai ga wannan addinin.
Na'am.
To muna fata ga Allah subhanahu wataala ya taimaka wa bayansa, domin kuwa shi ya san irin zukatansu, shi ya san abin da ke cikin zukata, wa huwa alimun bi zati sudur.
Na'am.
Shi ya san abin da ke cikin zukata. Muna fata Allah subhanahu wataala ya zamo tare da mu, kar ya ƙyale mu ba tare da kulawar shi ba. Shi yasa muke roƙon shi a kowane lokaci, wala takilna ila anfusina tarfata ainin abada, ko da daidai da kyaftawa ido, kar ya ƙyale mu, ya zamo yana tare da mu, yana kare mu.
Na'am.
To wannan 2023 kenan da muka fara, da fatan Allah subhanahu wataala ya mu jagora.
To amin summa amin.
Sannan kuma bayan wannan murna ɗin ta sabuwar shekara da farin ciki da kuma fatan ta zama alkhairi ga dukkanin al'umma na duniya. Na'am, akwai sati mai zuwa kenan, Juma'a mai zuwa, wannan kuma muna da wafati na Ummul Banin, da fatan Allah ya ƙara mata ɗumbin daraja da albarka, wannan uwa wadda ta ba da 'ya'yanta lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya buƙaci haka, ya buƙaci ta kare addini, ta ba da 'ya'yanta, Ummul Banin kenan. To baya ga haka dai kuma wacce Juma'a waccan ta sama, wannan Juma'a wadda muke cewa ta Ummul Banin, 13 ne ga wannan wata na Jumada Athani.
Na'am.
Amma 20 kenan wata Juma'a mai zagayowa banda waga mai tahowa wadda za ta kewayo bayanta, Yawwa, ta samanta kuma zai zama 20 ga watan Jumada Athani, wato ranar haihuwar Sayyida Zahra, Salamullahi alaiha.
Na'am. sama kenan. Sayyida Zahra, na'am. Alaiha.
Saboda haka shi ma zai zamo lokaci ne na murna ga al'ummar duniya ma baki ɗaya, musamman kuma ga masoya nata.
Na'am.
Kuma rana ce kuma wadda ta haihuwar Imam Khomeini rahmatullahi alaihi, babban jagora, babban ɗan gwagwarmaya wanda ya taimaka a cikin yaɗuwar addinin Allah subhanahu wataala a ƙasar jamhuriya ta Iran.
Na'am.
Wannan a taƙaice kenan ɗan bayani akan tarihin abin da muke ciki da wanda zai same mu nan gaba in muna cikin masu rai da lafiya.
Na'am.
Muna magana ne game da addini, wanda mun ɗauko bayani kan addini yana ba da ma'anar jaza, wanda mun yi ta bayani kuma mun kawo misalsalai yadda mun buɗe littattafai ko kuma musamman littafin lugha wanda muka bayyana al-mukhassis, wanda mun ga meye ma'anar addini.
Jaza, na'am. Sosai. Na'am. Na'am.
Daga ciki kuma ya kawo mu musamman muna son mu tabbatar da wannan ma'anoni guda uku.
Guda uku.
Na ɗaya akwai jaza da muka ce, sannan na biyu akwai ƙanun da shari'a, sannan na uku akwai ita'a, biyayya. Duk wannan a lugance ma'ana hankalin duk wani mai hankali yana ba da wannan ma'anar. Shi yasa ma muka samu Larabawa su da suke ambatan shi da sunan addini, wanda mu muka ɗauka muke ce mai addini, su suna cewa addini, suke ganin haka ma'anar shi ya kasance. Kuma Alƙur'ani sai ya zo ya ta'ayidan su akan lalle ma'ana addini yana ba da dukkanin wa'anga ma'anonin.
Na'am.
Akwai jaza, Kamar da mun gan shi a cikin Suratul Fatiha, mun ba da misalin shi. Sannan akwai yanzu wanda muke son mu yi magana a kan shi, mu yi tarkizi a kan shi, Wani yana da muhimmanci kuma sosai, shine kanun.
Kanun.
Yana ba da ma'anar kanun da shari'a, yana ba da ma'anar dastur, yana ba da ma'ana kundin tsari. Da an ce addini, to ana nufin wani kundin tsari wanda idan ka buɗe ka karance shi, wanda ga misalin shi a gaba gare mu. Babban kundin tsari wanda Allah ya sauko mu kuma ya yarda shi shine wannan Alƙur'ani mai girma, wanda kusan duk gidan musulmi Akwai shi, falillahi alhamd.
Alƙur'ani. akwai shi.
Kuma fatan mu duk gidan musulmi ana buɗe shi kulla yau, Ana karanta shi kowace rana, ana karanta shi, domin kuma yana buɗe basira, yana ƙara sanar da mutum abin da Allah subhanahu wata'ala yake so da shi.
ana karanta.
Tun da kamar da muka faɗi, kuma za mu ƙara kaiwa gare shi, fitarar ɗan adam tun asalin halittar ɗan adam, haka Allah ya halicce shi da son sai ya bincika ya kai ga wani ne Allah. To daga nan ne ya ga cewa ashe ya kamata ya kasance akwai addinin da zai kai shi ga Allah. Kun shi duk inda abin ya taso, ya kamata ya kasance akwai wani abu da ake ce ma tsari, kanun, hukunce-hukunce, wanda idan ka bi su za ka kai ga Allah. To amma wani kundin tsari ne, wani kanuni ne?
Shine abin tambaya.
Shi ne abin tambaya, kuma shi ne wanda muke magana a kan shi, wanda muka nuna mutane wannan wanda muke riƙe da shi a kowane lokaci muna karanta shi, kuma muna ba da misalsalai da shi. Shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko kuma ya da shi, kuma ya haɗa shi da manzon da ya fi kowa wanda zai iya kula da shi har zuwa lokacin da muke yanzu. Kuma ya yi irin wannan aikin, ya kula da shi har ya kawo gare mu. Shi ne Alƙur'ani. Kuma wanda aka ba ɗin shi ne wa? Shi ne manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To wannan misalin na farko, ko kuma ce ma'anar ga ta biyu bayan jaza da muka yi bayani, muna bibiye da bahasin da kyau. Yanzu muna magana akan kanun ɗin da muke son mu ba da misali akan shi, wanda ya zo a cikin aya mai girma ta Allah subhanahu wataala, inda yake cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullih walau karihal mushrikun. Wanda gashi nan ana iya nuna masu kallon mu da sauraro. Daman kuma mun taɓa ishara a kanta tun darussa na farko da suka gabata, amma yanzu muna son matsaya a kanta ne mu yi bayani
mai faɗi,
mai faɗi kuma wanda zai fi gamsarwa mutane su gane ina ne aka dosa. Allah da yake cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din har zuwa ƙarshen aya. Can daman sai da ya faɗa ya ce yuriduna an yutfi'u nurallah bi afwahihim wa ya'aba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Yana cewa su suna nufi, su wane ne? Wanda sai kawo su waye nan gaba? Kafirai kuma da mushrikai. Suna son su ga sun dishe hasken Allah. Mutane su da kansu da tunaninsu sun gano ya kamata ya kasance akwai addini wanda zai kai ka ga Allah. To Allah sai zo mu da wannan addinin, gashi kuma ya zo da shi fa, amma wasu tunda ya saba ma tunaninsu, ya saba ma yadda suke so, ya saba ma irin matsayin da suka ga sun samu cikin duniya, da su ake bi, da su ake kallo, da su ake dirsana ma ana gaida su. To yanzu addini sai ya zo nuna su ba komai ba ne saboda ba su bi Allah ba. Wanda duk bai bi Allah ba, ba kowa ba ne. Wanda kuma ya bi Allah, ko da kana ganin shi kaskantacce talaka, Ko shi to shine kowa, saboda shi ya bi Allah.
to shine kowa.
Ko da kana ganin shi jahili ne, ko da kana ganin bai da kuɗi, bai da arziki, a wurin Allah, Allah ya ce wanda ya fi kowa a wurina shine mi? Wanda ya fi ku tsoron Allah. Sai addini ya zo ya mayyaze mu, ashe waɗanda suke da irtibata da Allah, suke da alaƙa da Allah, su ne suka fi kowa. To ta nan ne su kuma in ga mushrikai da kafirai suka ga ashe su ba mai da su bakin komai ba. Sun nemi masu jawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gare su, ya ba su wani fifiko, ya nuna su ne abin bi, su ne kamata a kaddara, don su yi alfahari da suna mutane, ai ku da kuke gudun mu kuna ganin yanzu mu ba kowa ba ne, don kun samu a madadin mu wani abu. To gashi manzon na kuma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mu ne wani abu. Kafin ya zo Mu ne wani abu. Yanzu ma ya zo ya ƙara tabbatar da cewa mu ne wani abu.
Abu ɗin. Na'am.
To haka ba su samu haka nan ba, sai suka yi mi? Yanzu gaba ɗayan ƙoƙarinsu ya koma ga neman su dishe hasken Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce suna son su yi haka nan ne da maganganunsu marasa kyawu da ɓaci da musguna ma wanda suke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da abubuwa ga sunan da yawa. Allah ya ce to waya aballah, Allah kuma ya ƙi haka nan. Ko da za su yi ta maimaitawa, kun san cewa lokaci ana ɗauka mutum idan yana maimaita abu, yana maimaita, yana maimaitawa, haka yana iya haifar da ko da ba gaskiya ba ne abin ya zama gaskiya. Ko ba a cikin mutane suna gaskata irin haka nan.
Na'am.
An yi na wani mahaukaci wanda yake ce ma, ya zo ya samu yara yake ce musu, kai ku tashi a gidan wani inda an san ana yana da kirki yana rarraba abu. Ya ce ku tashi ana raban kaza gidan wani. Sai ga yara sun tashi su ruga da gudu sun tafi wurin. Da ya ga yara sai tafiya suke, sai tafiya suke, sai ce kai kar da ya ashe da gaske ne. Shi da farko ya yi tsammani, saboda shi ba wai yana da yaƙini ana nan garaba abun ba. Amma da ya ga mutane ya ce kuma ya ga suna ta tafiya, suna ta tafiya, sai ce ah to kada ya ashe. To irin haka kamar ana maimaitawa, suna cewa in mutane ana maimaita abu wani lokacin ko ba gaskiya ba ne zai fara zama musu gaskiya.
Gaskiya,
Ko da ba gaskiya ba ne. To ko da za su yi ta maimaita cewa abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi ba gaskiya ba ne, suna ganin hakan zai sa su yi ta maimaita, sai har mutanen da suke tare da shi kala da suna ta ji da kaɗan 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 har su kai su fara cewa kai kada a ce abin da mushrikan nan suke faɗawa ko kafiran nan gaskiya ne.
Gaskiya ne, na'am.
Akan abin da suke faɗa akan addini. To Allah sai ya ce ya ƙi haka nan. Tunda Allah kawai ya kawo garantin cewa ya ƙi haka nan, to ko da zan su maimaita alfi marra, ka sai ita ce dai babban kabbarawa ta Larabawa da ka ce alfi marra, ko so dubu nawa suka faɗa, to wannan abun ba zai taɓa tabbata ba.
Na'am.
Ma'ana mummunan nihin da suke yi, gurin da suke nasa dashi hasken Allah subhanahu wataala ba zai tabbata ba. Wai aballah illa an yutimma nurahu, dan sai ya tabbata da wannan hasken nashi. Allah ya ɗauki alƙawari. Sai yake cewa walau karihal kafirun, ko da ko kafirai sun ki, sai ya ce huwa can Allah nan da ya ƙi shine wanda ya saukar da arsala rasulahu bil huda, Farko
Huda. Na'am.
alhuda wa dinil haqq, da addini wanda muke magana a kan shi, wanda ma'ana addini a nan shine mi shari'a ɗin nan da kanun da hukunce hukunce, wanda muka ce hankali yana ba da, shi yasa kawo haqq. Hankali yana badawa cewa ya kamata ya kasance akwai yardaddan kanun, yardaddan shari'a, wadda idan na bita, ka bita, muka bita gabaki ɗaya, za mu kai ga Allah subhanahu za mu tsira.
Duk za mu tsira. Na'am.
Liyudhhirahu ala addini kulle, dan ya bayyana shi, ya ɗaukaka shi akan addinai duka, walau karihal mushrikun, ko da kawo mushrikai sun ki. To a nan wurin, saboda mu fahimci kalmar liyudhhirahu ala addini kulle, za mu buɗe littafin ɗaya daga cikin masu tafsiri.
Na'am.
Sai ya bayyana mu menene liyudhhirahu ala addini kulle. Dan saboda tambaya a nan, Allah ya ce zai ɗaukaka addinai, addinin musulunci akan addinai gabaki ɗaya. Shin yanzu addinin musulunci shine saman dukkan addinai gabaki ɗaya ko ba shi ba ne?
Na'am.
Wannan ita ce babbar tambayar da ke gare mu. In kawai zamo shine addinin da yake ya fi kowa, ya hau saman kowane addini, ya kamata mu ga haka nan a ko'ina. Ko?
Haka ne.
Ba a wata ƙasa ba banda wata ƙasa.
Banda wata ƙasa, na'am.
Ko wani gari banda wani gari. Ko?
Ya zamto duk duniyan ne.
Duk duniya kowa ya kamata a ce da an ce addinin musulunci sun san shi. Ko ba haka ne ba?
Haka ne.
Kamar yadda muka san yawan akwai wani mai ƙudura. In akwai wani mai ƙudura, musamman irin wanda suka aza kansu su ne masu ƙudura, suna shiga cikin abin da bai shafe su na ƙasashe ba. Kamar misali ƙasar Amurka. Yanzu idan ka ga wasu nawa ƙasai a cikin duniya, akwai inda ba san ta ba?
Babu.
Saboda mi? Saboda tana neman ta ga tafi ƙarfin kowa. Duk duniya kowa an san da ita. Shin addinin musulunci ko a wane gida aka faɗe shi an san da shi ko ba san da shi ba? Duk da ita ga wajen faɗa da nuna tana da ƙarfi a cikin duniya, an gano tana faɗa da addini.
Na'am.
Ita wa ƙasar da muka ambata. Wannan yasa ta sani ko ba ta sani ba, Tana ƙara yaɗa addinin Musulunci, saboda an gano tana faɗa da addini, babu wanda ta fi yaƙi da shi kamar masu addini. Shi yasa suka samu irin Bin Laden da sauransu, suka zo ƙoƙarin dai su yaɓa ma addini kashin kaji, su nuna masu addini dukansu mene ne?
Ga halinsu, na'am.
'Yan ta'adda ne. 'Yan ta'adda ne, ba masu son a zanna lahiya ba ne cikin wagga duniya. To wannan littafin da za mu buɗewa shine na Ayatullahi Makarim Ashirazi.
Na'am.
Littafi mai sauƙi, mai daɗin karantawa, musamman ga wanda larabcin shi ba ƙarfi gare shi sosai ba, kuma yana magana kan zamani.
Na'am.
Za ga yana tafsiri, yana muƙarana da abubuwan da suke faruwa a cikin zamani.
Na'am.
Littafi ne mai kyau sosai. Al-Amthal fi tafsiri kitabillahi al-Munzal, Al-Allama Al-Faqih Al-Mufassir Al-Sheikh Nasir Makarim Ash-Shirazi, Al-Mujallad As-Sadis.
Na'am.
Mujalladi na nawa?
Shida.
Na shida. Shafi na 14 na cikin wannan littafin ya yi wani bahasi game da wannan ayar da muke a kanta. Bahasin ya sami suna Al-Murad Al-Huda wa Dinil Haqq. Ta ƙarƙashin wannan Al-Huda wa Dinil Haqq ya kawo mu ma'anar Liyudhhirahu ala dini kulli.
Liyudhhirahu.
Yaya ne addini yake ya fi kuma Allah ya ɗaukaka shi akan kowane addini? Dan saboda idan ya kasance ba haka nan ba, kenan alƙawalin Allah bai tabbata ba har yanzu. In kuma har ya tabbata, ya kamata mu ga wannan athar ɗin da alamomin a ko'ina ya bayyana. To tunda saboda mi? Saboda muna son mu ƙara tabbatar da cewa addinin da muke akan shi shine fa yardadden addinin da Allah subhanahu wataala ya yarda shi. Ba kawai mun samu kanmu ne muna addini ba saboda dai iyayenmu suna yi mu zama muna yi. A'a, mu sani tun asalin magana da muke yi ya zamo a hankalce ya kamata ya kasance akwai addini. Kuma a hankalce, abu na biyu, ya kamata ya kasance wanda ya yi wannan halitta ɗin
Na'am.
shi ne zo da addinin. Ba mu ne ƙashin kanmu muka ƙirƙirar addinin ba, muga ya dace mu yi shi. A'a, al'amarin ya wuce haka nan.
Na'am.
Ya wuce da muke tsammani. Ya wuce wai mu yi tsammanin addini don mun same shi haka nan, haka nan kara zube, mun same shi arha jagab saboda mun fito cikin masu addinin.
Na'am.
Sai muke ɗauka shi da sauƙi. Al'amarin ba haka ne ba. Al'amari ne wanda zai bayyana lahiranmu, menene ƙarshenmu. Saboda ya kamata ya kasance a hankalci yana bisa kan gaskiya, kuma ya fi kowane addini. Kuma ya kamata mu tabbata da haka nan kafin muke mutuwa. Ba kawai mun zama muna yi ba ne kamar da muka samu kanmu ba. Ya kamata mu tabbata har cikin zuciyarmu. Saboda kuma in ba mu yi bincike da hankali da ilimi ba, ba za mu ƙara samun yaƙini da zuciya cewa addininmu shine fiyayyen addini, shine wanda Allah ya yarda shi, kuma shine ya ɗauki alƙawalin sai ya ɗaukaka shi akan dukkanin addinai.
Na'am.
Ya kamata ne sai mun samu yaƙini ta yadda ko mun zo mutuwa mun san hankalin mu kwance. Muna da yaƙini wanda ya aiko mu, wanda ya halicce mu, ya aiko mu addini, kuma shine muka aikata. Ya kuma muna mutuwa a wurin shi za mu koma. Kuma mun san cewa ya yi mu tanadi na babban sakamako. Muna da imani akan haka nan. Ba wai mun zo ne haka nan sama-sama dai muna addini, sama-sama muna rayuwa. Ya kamata mutane su lura da haka nan sosai.
Na'am.
Ya kamata mutane su samu nutsuwa kan cewa wani irin addini suke yi. Saboda mas'ala ce mai girman gaske. Allah, ku diba yadda yake ambata addini, ku diba yadda yake yabon addini, ku diba yadda yake sai ya ɗaukaka addinin shi wanda ya aiko akan dukkanin addinai. Mu karanta cikin wannan littafi na Ayatullahi Makarim Ashirazi, shafi na 14.
Na'am.
Bayan ya ambaci wannan unwanin da ya zo da shi, sai yake cewa: هذا التعبير الوارد في الآية محل البحث، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق بمثابة الدليل على انتصار الإسلام.
Na'am.
Wannan maganar da yi, أرسله بالهدى ودين الحق, ya nuna kamar ya nuna addinin nan nashi sai ya ci nasara, addinin nan na Musulunci sai ya ci nasara. Saboda ya zo ya tar da mutane tun da fitratan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi su da ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Dole za su nemi yin addini wanda zai kai su ga Allah. Kuma ko haka aka tar da abin.
Shi yasa mutane suka yin addini, suna ƙirƙirar addini kala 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 kala, kuma har yau ba su kushe suna yi ba, har yanzu ana yi.
Na'am.
Sai Allah ya ce to akwai addinin da in ya zo da shi sai ya ci nasara da galaba akan dukkanin addini, wa zuhurihi ala jami'il adyan.
Na'am.
Da ya ce ya aiko manzo da shi addini na gaskiya, wannan shi ke nuna cewa zai ci nasara. Sannan ma sai ƙara li'annahu lamma kana muhtawa da'awatin nabiyyi alhidaya. Ɗaya daga cikin abin da yake ƙara ma addinin musulunci ƙarfi shine da aka aiko manzo da shi, da me aka aiko shi cikin wannan wanga littafin da muke tare da shi, da muke karantawa. Me a cikin shi? Shari'a. Ma'ana kenan akwai bata wanda zai zo ya tarda, kuma hakan ya kasance. Ya zo ya tarda bata sosai, ya zo ya tarda fauda, abin da Laraba suke cewa fauda, shirme kala kala ya zo ya tarda ana yi.
Bautan gumaka, jahiliya da sauransu.
Bautan gumaka ne, Kashe 'ya'ya mata ne, a binne su da ransu, abin da ya kama da haka nan, yaƙoƙi kala kala ai ta yi kawai babu ma'ana. Wancan ya kashe wancan, wancan ya ci naman wancan, wancan haka nan. Rayuwa kawai ta mutane ga ta nan kamar ta dabbobi.
Kuntum ala hufratin minan nar.
Da sun mutu kawai suna wuta ne kawai, ana mutuwa kawai, tunda ana kan hufurai, ana kan wannan raman na wuta, kawai za a fada cikin wuta ne. Amma alƙur'anin nan da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, ya zo da shi da shari'ar da za ta ceci duk irin wanda ke cikin irin wannan batai. Shi yasa ya ce babban abin da yake ƙara nuna zai ci nasara, tunda ya zo da wannan abin to zai ci nasara. Ɗaya daga ciki shine shari'a da ya zo da ita. Sannan na biyu, bayanin da yake cewa wa dinil haqq, ya zo da cikin shi mi addini na gaskiya.
Na gaskiya. Na'am.
Saboda akwai addinai na ɓanna wanda ba su kai mutum ga komai sai ga halaka. To wannan abu guda biyu da ya zo da su shine ke cewa wal aqlu yadullu ala dhalik. Daman hankali shi kan kanshi, idan duk wanda ya koma hankalin shi zai ce kai ya kamata a ce akwai addini wanda cikin shi babu komai in ba shari'a ba. Ya kamata ya kasance haka. Hankali kowa yana ba da haka. Saboda me? Saboda muna son dawo mu kai ga Allah ne. Ma'ana wanda ya halicce mu, wanda muke ta ganin wanga tsarin halittu kala kala kusa da mu, rayuwar da muke gani ga ta nan tana faruwa tare da mu, ya kamata mu san wane ne ya yi ta. To in ko muna son mu san waye ta, dole ya kasance akwai addini na gaskiya wanda zai kai mu ga wanda ya yi ta. Wannan duk hankalin kowa yana gaya haka. Wal aqlu yadullu ala dhalika fi kulli mawtin. Ko ina ka lalaba, duk inda ka lalaba sai ka ji hankali na nuna maka ka ya kamata ya kasance akwai addinin gaskiya fa. Bai kamata a ce na ɗaya babu addini ba, kamar yadda wasu a yanzu tunaninsu kawai babu addini kawai, mutane ku rayuwar da kuke so. Na ɗaya, duk wani mai hankali yana kore wanga tunanin cewa lalle lalle ya kamata ya kasance akwai addini.
Akwai addini.
Sannan abu na biyu, dole ya kasance addinin nan yana tattare da abin da zai tunkuɗe duk wani shirme wanda muke tare da shi. Sai yake cewa walamma kana, alama ta biyu, walamma kanat usuluhu wa furu'uhu muwafiqatan lil haqq. In ka duba usulin addini, abin da saboda su aka girka addini, suna cewa daga ciki akwai usul kamar irin tauhid, annubuwa, al'imama, Tushe na addini.
Na'am. Wato tushe na addini. Na'am.
Da kuma furu, hukunce hukunce, ga yadda za a yi, ga yadda ake aiki kaza, ga yadda ake aiki kaza, ga yadda ake mu'amala kaza, ko kasuwanci ga yadda za ka yi.
Wato rassa na addini ɗin kenan.
Rassa na addini, komai koyarwa, ayyuka na addini. In ka dube su da kyau za ka same su kowane daga cikinsu suna daidai da gaskiya. Muwafiqatan lil haqq wa ma al haqq, tare da gaskiya suke. Wa tasiru fi masiril haqq, kuma duk wannan ayyuka zaka same su sun kama hanyar gaskiya, kamar yadda yake cewa wa dinil haqq. To dole ya kasance usul ɗin shi da furu ɗin shi gaba ɗayan su suna daidai akan hankali na gaskiya.
suna hanyar gaskiya.
To daga kaga kenan Allah ya ba mu shaida cewa ga irin addinin da muke nema, kuma gashi ya ba mu. Sai yake cewa wali ajlil haqq, dole ya kasance kuma saboda gaskiya ne. To fa hadha ad-dinu sayantasir ala jami'il adyan. In dai muka samu addini mai irin, kuma babu wani addini mai irin haka Sai addinin musulunci wanda muke akan shi yanzu.
sai addinin musulunci.
Sai ya ci gaba da cewa akan wannan ne zaka samu wasu daga cikin malamai Masu hankali, masu wayo, bayan sun yi dogon nazari, sun yi ta ganin addinai kashi-kashi, ciri-ciri, kire-kire, ko ina ga sunan, kamar mutanen da suka taso cikin Indiya misali.
To Za mu je hutun rabin lokaci.
To.
Sai ya zanto idan mu dawo kun ci gaba tare da afuwa dai.
Babu damuwa.
Insha Allah, masu kallo masu girma, gashi malam ya koro jawabi, kuma za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan da ƙara gyara zama domin ci gaba da sauraron wannan karatu da malam yake gabatar da. To akramakallah, mun tafi kuna kan magana akan
Na'am, haka ne. Sosai kenan, wannan alamomi guda biyu sun nuna wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zo su a cikin wannan ayar da yake cewa bil huda arsalahu.
Bil huda.
Bil huda, wannan huda din da kuma dinil haq Ya haɗa guda biyu, cewa wannan ya kamata duk wani addini mu bincika, kamar ma'auni ne ya ba mu, mu je mu tattaro duka wani addinai da muka sani, mu yi bincike a kansu, in ma muna so mu ƙara samun yaƙini da nutsuwa.
dinil haq. Shin akwai huda a cikinsu?
Eh, shin saboda dai hankali na farko yana lalle yana nuna cewa ya kamata ya kasance addini na da wannan hudan nan, da kuma ya kasance addini ne na gaskiya.
Na gaskiya.
Ma'ana dukkan usulin ɗin shi, dukkan furu ɗin wannan addinin sun yi daidai da gaskiya. Ba za ka samu shirme a kansu ba, ba za ka samu wani taɓarɓarewa da kuma karkacewa irin na wasu hukunce-hukunce ba. A'a, za ka samu komi sak irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara, haka za ka same shi cikin wannan addinin.
Kun fara kawo misali akan addinan ƙasan abin Hindu.
Yawwa. Yawa, kamar yanzu kaga mutumin da yake ƙasar Hindu, wanda shi kan kashe mai malamin nan wanda muke karanta littafin shi a halin yanzu, Ayatullahi Makarim Ashirazi, cikin wannan juz'in da kai shi yake ishara cewa akwai wani malami cikin malaman Hind da irin wannan addinin ya ga sun yawa ga sunan kacan kacan ga sunan, ya ce ya kamata ya kasance akwai wani addini wanda yake akan gaskiya, wanda kuma Allah ya yarda shi. Dan ya kamata ya kasance akwai Allah, kuma ya kamata ya kasance akwai addinin da ya yarda shi. Shi wannan hankali shi ya bashi musallam ya kamata ya kasance haka nan. Kar mu ɗauka cewa yadda muka samu kanmu, ina maimaita wannan, kar mu ga cewa wata ƙaramar ni'ima ce Allah ya mamu, mun taso kanmu cikin addini.
Addinin musulunci.
Addinin musulunci, sai muke ɗauka shi ƙaramar ni'ima, saboda ba wani wahala muka sha ba, mu yi wani dogon bincike ba, kawai mun taso falillahi alhamdu, mun tarda iyayenmu musulmai, mu ma kawai suka samu makaranta muna tafiya, muka koyi alkur'ani, muka koyi hadisai, shikenan sai muka ɗauka cewa ba wata ni'ima ba ce haka. Ka san kuma da dama mutum wanda ya taso duk abubuwa, ka duba ko gaɓuɓuwan jikin mutum wanda ya taso da su, bai sanin suna da mutunci kuma suna da matsayi Da daraja.
sai ya rasa.
Ba ma lokacin ba ma sai ya rasa ba, inda yana da hankali ya kalli wanda ga su can, me yasa ke ce a ta irin asibiti da sauransu, ko kuma bisa hanya maza gani ga wannan ya wuce.
Ba shi da kafa ko
ba shi da kafa guda, ko ba shi da hannu, ko ba shi da ko ga su nan ba su da lafiya, haka yake rayuwa. Kana tsammanin kafi shi ne a wurin Allah? Ba haka ne ba. Allah ya so ya yi shi haka nan, kai ya yi ka haka. Yana so daga gare ka ka hankaltu, ka gane wannan ni'ima wace maka mai girma, ka tsaya ka gode mishi, kuma ka taimaka ma wanda ya shi cikin wannan yanayi. Haka Allah subhanahu wataala yake so. Amma ba wai kawai da kai za ka yi ba, ka nuna kai kafi kowa misali, kafi shi ne, ko akwai abin da ya sa, ko laifi ne ma Allah, ba laifi ba ne yayi haka. To mun samu kan mafi yawa saboda mun taso cikin addini ba mu gane darajar shi sosai, sai in kaɗan daga cikinmu. To Allah subhanahu wataala ya yi ta magana, shi sa ake a karanta alƙur'ani, a karanta shi, wace irin faɗakarwa yake man mu san wani irin addini ne kuma muke tare shi mai darajar gaske. Wannan bawan Allah daga cikin malaman India da ya yi bincike, ya tsaya, ya tsaya, ya aji hankali, ya bincike a cikin addinin musulunci, ya bincike cikin sauran addinai, yake cewa amma da ya zo, wa qad jaa an ahadi ulama al-hind annahu sabbara fikrahu fi mutala'ati mukhtalaf al-adyan fatratan min az-zaman. Ki samu wani lokaci ya keɓe saboda duk ya ga ina ne gaskiyar take. Wantaha amruhu ila ikhtiyar ad-din al-islami min bayni jami'i adyan al-alam. Sai da yasa addinai gaba ɗaya ya bincike. A ƙarshe A ƙarshe addinin da ya ga shi ne ke akan mizani na gaskiya, Shine addinin musulunci min baini jami'il adiyan.
tebur.
Sannan yake cewa thumma nashara kitaban bil injiliziyya ismuhu Lima Aslamtu, dan mi na musulunta.
Na'am.
Ya faɗi me yasa ya musulunta, dalilan shi masu ƙwari wanda ya gani. Daga cikin dalilan da ya gani, gashi ma wannan mai littafi yake cewa min ahammil masaili allati atharat intibahahu kama yaqul anna al-islam huwa ad-din al-wahid alladhi lahu tarikhun thabit mahdhuz.
Na'am.
Yace abin da ya bincika ya gani, addinin musulunci shine ke da tsayayyen tarihi, tarihi wanda babu shige-shige ciki, babu rikita-rikita ciki da cakulewa ciki, abu ka gan shi sosai meƙe kan gaskiya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce wa dinil haqq.
Na'am.
Ya ga babu addinin da yake duk sauran addinai zai ga tarihinsu, ga abubuwa kala-kala cikinsu. Wani ma za gani ana tuhuma annabi ne ko ɗan uwan annabi. Yanzu ka duba misalin Annabi Musa da shi da Harun. Kaga in ka duba cikin littafin Allah subhanahu wataala, yaban shi ma ake. Allah yana kare shi, yana nuna ba shi yayi abin ba. Mana ba shi ne yasa mutanen Banu Isra'il su zo su bauta ma wannan ijil ɗin ba.
Ɗan maraƙi. Na'am.
Amma su me suke yi? Da zaka buɗe cikin Attaura zaka samu suna cewa Harun ɗin ne ma yasa suka yi wannan aiki. Alhali Alƙur'ani kare shi yake. Walaqad qala lahum Harun min qabl ya qaumi inna ma futintum bih wa inna rabbakum arrahman fattabi'uni wa ati'u amri, kamar yadda ya zo a cikin Suratu Taha aya ta 90.
Na'am.
Cewa yake Allah subhanahu wataala yake haƙiƙa Harun sai da ya gaya masa tun kafin Annabi Musa ya dawo. Ya gaya masa tun can. Yake cewa wannan abin da ku zo kuna yi wa, wannan abin da Musa Samiri ya sa kuka yi, Musa ibn Zafar wanda ake ce Samiri, wanda ya kasance al'ummar shi inda ya baro suna bautar shanu ne, kuma wannan abin ya zamo yana cikin ran shi, amma dai ya zo ya musulunta tare da Banu Isra'il.
Na'am. Na'am.
Amma wannan abin tun da yana cikin ran shi, me ya kasance yana yi? Sai da ya yi abin da su waɗannan yasa suka bauta ma gumki kenan, ko kuma ce wannan ijil ɗin.
Sai ya bayyana da shi. Na'am.
Kaga wannan kuskure da yasa su suka yi, su sai suka ɗauka cewa can cikin littafin su, saboda rikicewa ta wannan matsala da addini da ya samu, duk da cewa asalin shi ya taso daga Allah subhanahu wataala, addini na Allah ne, amma sun rikirkita shi saboda wucewar annabinsu, sun same shi da wasu abubuwa kala kala. To duk binciken da ya yi ya zo ga manyan-manyan addinai irin su na Yahud da na Masihanci, amma da ya zo ga musulunci sai ya ga addinin da hakika ga yadda ake kare ma annabawa, ga yadda Allah subhanahu wataala yake nuna cewa saƙon shi ga yadda ya zo da shi yana da matsayi da daraja.
Masihanci.
Sannan dukkan su wanda suka riƙe shi ga irin matsayinsu, kuma addinin musulunci ka ji wani kyawun abin da ke gare shi baya mayyazewa tsakanin annabawa, tunda duk da Allah suka zo, kuma ya yi umarni mu kan mu rarraba, la nufarriqu baina ahadin min rusul.
Baina ahadin min rusuli.
Ka duba da irin wannan kyakkyawan maganganun, ya ga irin wannan tsayayyen abu. In ka zo cikin musulunci kuma ba ka samun baraka da wani misali ka samu wasu hukunce-hukunce kamar da mu wasu wani lokacin muna fahimtar su ishtibahi da kuskure, ko kuma muna ɗiba yadda muke so cikin Alƙur'ani sai mu yi amfani da shi akan maslahanmu, wanda ya sa wasu wanda suke tare da mu har ma su ɗauka cewa wannan musuluncin ya zo da takurawa, ya zo da musgunawa. Kamar yanzu misalin da wannan misalin da na kawo, ashe wasu wani lokaci musulmi ba suna amfani da ayoyin Allah sai su ɗauko su ƙiro yadda suke so su yi amfani da shi ba.
Haka ne.
Kuma wannan ya jawo da dama wasu suna ƙin addini ko kuma suna samun matsala da addini, sai dai kawai dan dai su daure haka nan su jure su bi tare da masu yin addini, amma suna jin an takura musu, suna jin an tawaye haƙƙinsu. Misali, in ka duba cikin Suratul Nisa aya ta 3, ashe Allah subhanahu wa ta'ala ba yana cewa ba wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu.
Na'am. Na'am. Fawahida. Allah ta'ulu.
Allah subhanahu wata'ala ga yadda ya faɗa aya kamila ta ne da kuka ji mun karanta ta. Amma ashe wasu mutane ba suna hiddo dan abin da suke so ba, sai suna cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'.
Shi kenan, sai su yi shiru.
Sai su yi shiru su ƙyale. Ina nufin da mu maza, abin da ya sa a wasu wurare, waga magana da nake faɗa, ya sa a wasu wurare, a wasu garuruwa ma, a wasu ƙasashe, wannan ya sa da dama mata suna ganin cewa musulunci shi ne ma addinin da ya fi tauya ma mace haƙƙinta, saboda sun ɗauka wannan magana ita kaɗai ce Allah ya faɗa. Alhali Allah subhanahu wa ta'ala tun daga farko ya fara faɗin wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama.
fil Yatama.
Sai a ƙarshe kuma sai da ida fa in khiftum alla ta'dilu Fawahidatan aw ma malakat aymanukum.
alla ta'dilu fawahida.
Wadda in za mu ishara akan ta a gulguje, tun farko ya kamata mata su sani Suratul Nisa da ta zo, ashe ta zo ne ma don ta kare su.
Su ma shi ya sa ma sunan da ya kasance Nisa.
Nisa, suran mata. Ta zo ne hukunce-hukuncen da suke ta zowa sosai akan mata, tana taɗa mata ne, tana ba su matsayi mai girma, tana nuna suna da matsayi sosai a cikin wannan addinin, suna taka rawa wadda take ba ta wasa ba, idan za mu ambace ta da wata kalma daban. Allah subhanahu wata'ala me yake faɗa? Yake cewa mazajen da suke auren wasu mata waɗanda suke marayu ne, su marayu ne, iyayensu sun rasu sun bar musu dukiya, saboda kwaɗayin wannan dukiyar da kyawun da ke gare su da kuma dukiyar da ke gare su, sai mutum ya aure su, amma ba wai don tsakanin da Allah yana son su ba, saboda wannan dukiya ce. Allah ya ce to in saboda kuna jin tsoro na yanzu, kuna son ku bi ni, kuna son ku yi addini na gaskiya na shari'a wagga wadda na zo da ita cikin Alƙur'ani na, kuna jin tsoro, hakikatan kuna jin tsoro na, kuna son in baku aljanna ta, to me ya kamata ku yi? Kar ku aure su waɗannan, ku je ku aure matan da su ba wai iyayensu sun rasu ba ne, ba wai marayu ba ne su. Ku aure matan da iyayensu suna nan da ransu. Biyu daga cikinsu in kuna so ku aure biyu irin haka, ko uku ko huɗu. Allah ya ce amma fa in khiftum alla Ta'dilu to fa wahidatan.
alla ta'dilu.
Ko su ɗin ma waɗannan wanda iyayensu kenan a raye, ba wai dan kuɗi ne za ku auren su ba ko dan wani abu. Su ɗin idan kuka kasance kun ga ba ku yin adalci, to ku aure guda ɗaya. Allah a ƙarshe kuma ya ƙara maimaitawa zalika adna alla ta'ulu. Wannan shi ya muku sauƙi don ku yi adalci, ku kula da haƙƙin mace, saboda mace Allah subhanahu wataala yana ganin matsayinta sosai, yana ganin irin aikin da ya aza mata, wazifar da ya bata. Za ta yi haihuwa, ita ce za ta yi wannan aiki, ta kula kuma da yara. Mafi yawan lokuta ita take gudanar da su da ita da 'ya'ya. Tarbiyya daga wurinta suke fara samu. Shi yasa ake son a samu ta ƙwarai. Kaga wannan me yake nunawa? Allah ya darajanta mace, ya bata matsayi mai kyau sosai, mai girma. Wannan kuma yake ƙara nuna cewa namiji shi yana iya ɗaukar zuciyar shi, tare da cewa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi.
fi Jawfi, na'am.
Ba bai iya ya sa soyayyar
da ƙiyayya a lokaci guda.
Ko kuma ya so dukkan matan daidai yadda ke son waccan, ya so wagga kuma ya so wagga. Yanzu mata biyu ba an ce an ba shi izini ba ya aure su. Mace biyu ba zai iya son su daidai ba.
Sai ya fi son wata.
Sai ya fi son wata. Kuma Allah ma sai da ƙara ishara akan wannan, ya ce na san ba ku daidaita su, to amma fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa.
kullal maili
Duk ina ƙara yabon su, yake cewa saboda haka tunda na san ba ku iya, ku maza idan kuka aure mace guda biyu, na san ba ku iyawa ku daidaita son su, ba ku iyawa ku so su daidai, ku iya adalci daidai, ku iya komi daidai, amma dai ku yi ƙoƙari, ku yi bakin ƙoƙarinku, kar ku waccan ku wulaƙanta ta, ku maida ta kamar wata wadda wata ratayayya haka, wata wadda ba a damu da ita ba.
saniyar ware. Eh, saniyar ware.
Sariyar ware ga santum. Saboda Allah subhanahu wataala yana son ya darajanta mace ko, amma na'am, an ba namiji izinin ya yi haka nan saboda an gashi Kamar yadda wani tabirin wani malamin mu yake cewa shi namiji saboda zuciyar tashi ana maganin rauni gare ta. Ma'ana yana iya daddatsa ta, ya ɗan raba, ya ba waccan, ya ba waccan, ya ba waccan, in mata huɗu ne ya ba kuma ta huɗu. Duk ya kasance na zuciyar tashi ya yi masa wuri. Ko mace yana ƙoƙarin ya masa wuri. Duk da Allah subhanahu wataala ya ce ba a iya masa wuri a cikin zuciya guda duk gaba ɗaya. Amma an ba shi dama ya yi haka ne ya auro har guda huɗu. Amma ita mace saboda a girmamawa gare ta aka ce ta tsaya ga namiji guda, saboda zuciyar nan tata an san ita mai alƙawali ce, tana iya tsaya ga namiji guda. Wannan ba yabo ba ne?
Yabo ne gaskiya.
Tana iya tsayawa ta kula da namiji ɗaya a rayuwarta har ta ƙare. Amma shi an san bai iya haƙuri. Mafi yawan maza ba su iya haƙuri. Dole dai sai sun ƙara biyun nan ko uku ko huɗu. Ko? Shi yasa Allah ya ce su aura, in ba su iya wato su tsaya ga ɗaya, sai kuma abin da Allah ya mallaka musu daga bayi. Aw ma malakat aymanukum. Wannan suna iya auren da yawa. Kaga duk abin da Allah subhanahu wataala yake zuwa da shi a cikin shari'a, sai dai in ba a fahimce shi ba. Amma yana nan akan mizani na gaskiya. Wa dinil haqq ɗin nan da Allah subhanahu wataala yake cewa tabbas Allah subhanahu wataala addinin da ya zo da shi gaskiya ne.
Na'am.
Sai dai in mu ba mu fahimci shari'a ya take ba, sai in fahimci kamar an zalunce ni a wuri kaza. Haka nan da abubuwa muke ganin su. Muna ganin su wani lokacin a karkace ne. Ba mu fahimtar me Allah subhanahu wataala yake cewa. Shi yasa yake da kyau a ce muna buɗe tafsirai kamar yadda yanzu misali muka buɗe wannan muke karantawa. Dole in ka karanta Alƙur'ani, kar ka tsaya akan gundarin ayar da kake ganin ana karantawa. Ka iya ƙoƙarin ya zama kana iya buɗe tafsiri kuma ka ga me ake cewa. Tafsiri ko mai sauƙi ne wanda zai iya fahimtar da kai ya ne Allah subhanahu wataala yake nufi. Saboda Allah subhanahu wataala haƙiƙatan addinin nan nashi akwai shiriya kuma addini ne na gaskiya.
Na'am.
Akan wannan asasin ya zamo lallai lallai sai Allah ya cika alƙawalin shi na cewa sai ya fi ƙarfin dukkanin addinai. Shi yasa yake cewa min ahammil masail allati atharat intibahu shine wannan. Tarihin musulunci zaka same shi da shari'o'i na musulunci suna akan mizani na gaskiya. Wannan abin ya birge shi sosai. Yake cewa alhali wa ya ta'ajjab kaifa ikhtarat Europa. Yake cewa ya ga Europa,
Turawa.
Turawa, yadda su suka zaɓi wani, sun san cewa ya kamata ya kasance Allahn da ake bi ya fi mutum. Tunda inda bai fi mutane ba, don me za mu zaɓe shi a matsayin mu ce shi ne ya halicce mu? Dole ya kasance wanda ya yi mutum ya fi mutum daraja, shi ne Allah. Amma matsalar ina ne take? Ma anna hadha ad-din laysa lahu tarikhun daqiq. Sai samu addinan da yake gani mutanen Europa suna yi, shi wannan mutumin na Indiya sai ya same shi addini ne wanda za ga tarihin ci a cakwale yake cikin juna. Sai ka rasa ma ina ne gaskiyar take. Ka buɗe Attaura sai ka ji abubuwa suna ta faruwa kala kala. Ka ji can wurin an ce Annabi Ibrahim ya zo saboda ya ɓoye kanshi, saboda ko ya kare ran shi, ya ce ma matar shi lokacin da suka zo Misra, wanda duk za mu ba da misali ire-iren su, sun zo a cikin Misra saboda Fir'auna wannan lokacin kar ya kashe shi, sai ya ce matar shi ya ce yar uwar shi ce, ya ce yar uwar shi ce. Haka ya ta'arifin ta, ya ce yar uwar shi ce. Kuma wannan yasa saboda kyawun ta wai, saboda kyawun da ke gare ta, bari yayi wannan ƙarya. Ko ka samu cewa 'ya'yan Annabi Yaqub, ko shi kan kanshi Annabi Yaqub din, yaya aka arrafa shi cikin Attaura? Zaka same shi wani irin da wata irin kaifiya aka arrafa shi, ake bayanin shi. Haka nan 'ya'yayen shi. Zaka samu tarihin gaya na wani iri. Ya ce amma addini zaka karance shi, ka duba littafi, ka ga tarihi na tafiya tsaf tsaf, babu wani abin ga. Ka duba tarihin Annabi Musa a cikin littafin Allah, wannan Alƙur'ani.
Ko tarihin Annabi Yusuf.
Ko tarihin Annabi Yusuf. Musamman ne tarihin Annabi Musa wanda ya zo a cikin kowane juzu'i na Alƙur'ani.
A cikin gurare da dama.
A cikin kowane juzu'i na Alƙur'ani, juzu'i 30 gare mu.
Na'am.
A cikin kowane juzu'i sai kaga akwai magana Annabi Musa. To wannan faɗa ɗin za ka same ta kuma irin waccan ba ta saba ma wadda ke cikin juzu'i na farko da na biyu da na uku da na huɗu har na ƙarshe. Duka daidai suke tafiya. Ba ka samu wani tarihi yana shiga cikin juna. Wannan a taƙaice abin da shi wannan mutumin Indiya ya gano daga cikin haƙa'iƙ ɗin da suka taimake shi cikin gane gaskiya. To A nan muke ishara, ko da mun kasance mun taso ne iyayenmu suna addini muka zo muna yi. Me yasa ake son mu san mu da cewa hakikanin addinin da muke kan shi na gaskiya shine wannan? Me yasa ake son mu da haka? Ko ba komai, abubuwa guda biyu.
Na'am.
Na farko, mu ƙara samun sabati ga addininmu. Duk wata guguwa da za ta kewayewa ba ta taɓa zuciyan, ba ta shiga cikin, saboda ita zuciya amara ce biso. Shaiɗan yana iya girgiza mai zan nuna mu addinin ga kanan Allah ma ya ƙyale ka, kai da ke cewa ka imani da shi, ga kanan, ga kanan, ga kanan. Misali, sai ka samu rauni ma'al asaf, sai ka mutane suna samun rauni irin haka nan. Wani ma zai zo sai a ƙarshen ƙarshe sai ga ya zo ya rabu da addinin, kuma ya zo ya mutu irin wannan mutuwa ne. Na farko kenan, saboda ceton kanmu ya kamata mu yi bincike kan addini, mu samu nutsuwa, mu samu yaƙini.
Na'am.
Na biyu, mu taimaka ma waɗanda suke su ba su da wannan addinin. Da wace hujja za mu iya su Don su fahimta.
Su ma ya zamanto sun fahimta.
Saboda kowane daga cikinmu mas'ul ne. Me yasa aka Allah subhanahu wataala ko kuma mu ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana umarni da aikata kyakkyawan ayyuka kuma yana hani da mummunan ayyuka? Kuma ya ce ma wannan shine aikin mu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wannan shine aikin mu da ya zaɓe mu a matsayin fiyayye al'umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi.
Ukhrijat.
Saboda mi? Ta'muruna bil ma'ruf
Wa tanhauna 'anil munkar.
wa tanhauna 'anil munkar. Kowane daga cikin mu dole ne ya zama mai umarni da yin kyakkyawan ayyuka kuma ya zama mai hani daga mummunan ayyuka. Ba shiru za ka yi ba. Yanzu matasan yanzu ana ruɗar da su kansu saki addini. Ashe yanzu ba abin da yake faruwa kenan ba. Kai yanzu wanda misali dattijo ne kai, ka kai wasu shekaru.
Na'am.
Kana kallo matasan nan suna halaka, amma saboda baka da kyakkyawar hujja mai ƙarfi, sai dai kai musu magana sama sama, sai suna kai shi ma bai san abin da yake ba, shi ma da ya gane abin da su suke kiran shi ma. Ka duba abin da yake, an samu abin ya juye. Manyan magabata su ya kamata a ce suna riƙe da kyakkyawar hujja mai ƙarfi wadda duk wani matashi da zai zo suna iya tankwasa su mishi bayani na hankali.
Da ruwan hujjoji.
Da ruwan hujjoji wanda za su iya gamsar da shi, ya ga cewa eh, gaskiya ashe sakaci ne muke kaza.
Da fahimta kuma.
Amma sai ka samu wasu garuruwa, me yake faruwa a cikin masallaci? Dukkanin mutanen da suke masallaci da tije ne, ba matasa. Saboda matasa suna cike da shubuhohi kan suna ganin wannan addinin daɗaɗɗen addini ne, alhali gashi yadda Allah subhanahu wataala ya ce sai ya bayyanar da shi akan dukkanin addinai. Da baya da gamsassan hujja wadda za ta tabbata har zuwa ƙarshen duniya, da Allah subhanahu wataala ba zai faɗi haka ba. Shi yasa mu ci gaba da karantawa wani bahasi da ya kawo wannan malami yake cewa intisarul mantaq am intisarul quwwa.
Na'am.
Wai can magana da Allah subhanahu wataala yake faɗa, yake cewa sai ya bayyanar da addini akan dukkanin addinai.
Na'am.
Me yasa yake faɗa wannan magana? Shin ƙarfin addini wani irin ƙarfi ne? Ƙarfin hankali ne da ilimi da wayo da gamsarwa, ko kuma a da ƙarfin takobi ne, ko ƙarfin bindiga,
Na'am.
ko ƙarfin damtse? Da wani ne zai amfani? Kaga wannan tambaya ce.
Tambaya ce.
Duk da yake a jimilce, a natijance abin da za mu faɗi shine dukansu zai amfani da su. Addinin musulunci duka yake amfani da su. Yana in hujja kake nema yana tare da ita. Sai dai in ka haɗu da wanda ba su santa ba, kamar da muka yi ishara ɗazu.
Na'am.
Wanda su sun samu kansu cikin addini shikenan, kawai haka suka rayu shikenan. Iya hujjar su ce ai wannan abin da iyaye da kakanni ba daidai ba ne, da ba su yi ba. Iya abin da mutum wani zai ce maka, wannan abin shi muka taso muka tar da ana yi shine gaskiya, saboda iyayen mu haka suka kasance suna yi, malaman mu ma baka gani duk gasu haka suka yi ba.
Na'am.
Iya dai kiran da mutum zai yi kenan, ya ce haka ai haka suka kasance suna yi, da ba gaskiya ba ne, da kamar wani a ce wannan addini dai ba gaskiya ba ne, ai ba yiwa. Sai dai ka kawo da misalsalai misalsalai hakan.
Na'am.
Alhali ba haka ne ba hujja. Hujjar da Allah subhanahu wataala yake nufi, kamar da ya ishara wannan mai littafin, ka samu Usul da furu' na addini suna akan gaskiya, ga shari'a da take tare da Alƙur'ani, wadda inda za a yi maka bayani za ka ji ko kai wane ne ka gamsu akan wannan gaskiya da aka faɗa maka. Sannan kuma wasu za a shigo da su da addini ko da ƙarfi ne. Wannan Alƙur'ani haka ne, kuma addini haka ne. Tunda wasu duk irin hujjar da zaka musu, duk irin ruwan hujjar da zaka musu da dalilan da zaka zo musu da shi, ba za su gamsu ba. Dole sai dai an tarsasa musu. Shi ma Alƙur'ani ko kuma addini ko kuma ce Allah subhanahu wataala ya ba da izinin ai haka nan. Mu karanta, mun san akwai lokaci ko babu, kamar na ga ana muku ishara.
Bai fi saura lokaci ɗaya.
Yawwa, yana cewa hunaka
Bai fi saura minti 1 ba gaskiya.
Saura minti 1 kenan dai babu lokacin gata wani.
Ba lokacin, ya riga ya ƙare.
Yana cewa wannan mai littafin ya ce gaira anna tahqiq fi mawarid istimali maddat al-izhar, in muka kalli izhar, li yuzhirahu ala ad-dini, li yuzhir, li yu'liyahu, da wata ma'ana fi qawlihi ta'ala li yuzhirahu ala ad-din kulli, yakshifu anna hadhihi al-madda ghaliban ma tusta'mal fi al-qudrati adh-dhahiriyya.
Na'am. Na'am.
Ana amfani da ita akan ƙudura wadda take ta zahiri, tare da cewa akwai waccan ƙudura ta mantiki, ta hujja, ta dalilai. Yake cewa amma ana amfani da ita ko akan ƙudura ta zahiri, kamar yadda dama Allah ma subhanahu wataala ya yi ishara akan wannan a cikin wasu ayoyi, inda yake faɗa cikin Suratul Kahf wa yake cewa innahum in yadhharu alaikum yarjumukum. Yana magana kan wannan matasa masu imani, masu taqwa, wanda suka gudu daga kafirci, suka ji suka imani da Allah subhanahu wataala, bayan tsawon kwanaki da suka yi a cikin Kahf wajen shekaru 309, suka fito sai suka fara tsoron yanzu wanda za su aiki ya samu musu abinci don suna jin yunwa.
Na'am. Ko shekaru.
Suka ce ka yi hankali, don in suka gane ka, in ya zaharo alaikum yarjumukum, ka yi hankali don in suka gane ka za su iya gane mu gaba ɗaya, su zo su jefe mu, su kashe mu da sauran. Kaga nan an yi amfani da mi akan in suka gane mu, suka kama ka.
Na'am.
Wa kama taqra fi sha'anil mushrikin, haka nan ɓangaren mushrikai ma Allah subhanahu wataala ya faɗa, yake cewa kaifa wa in yadhharu alaikum la yarqubu fikum illan wala dhimma. Yana magana kan mushrikai. Mushrikai duk da irin daɗin bakin da za su muku yanzu, saboda sun ga kuna da galaba a kansu, kun fi ƙarfin su, suna muku daɗin baki, yurdunakum bi afwahihim.
Na'am.
Za gani suna ƙoƙarin su samu yarda ku da baki da daɗin magana. Amma ku sani kaifa wa in yadhharu alaikum, idan har suka ga sun fi ƙarfin ku, to la yarqubu fikum illan wala dhimma, ba za su tausaya muku ba wai ko dan akwai wata dangantaka da ke tsakaninku. Wa illan wata dangantaka tana yawa ta aure ce ko ta wani alaka, ba za su kalli wannan ba. Wala zimma, haka nan ba za su kalli alƙawarin da kuka yi tsakaninku na cewa ku zo ku zanna tare, ku yi zaman lafiya, kowa ya kula da haƙƙin kowa, ba za su kalli wannan ba. Kaga wannan ishara akan mi? Ƙarfi kenan.
Na'am.
Shine ke cewa fa min al-badihi anna al-ghalaba fi mithli hadhihi al-mawarid laysat ghalaba mantiqiyya. Wannan ba galaba ce mantiqiyya ba, bal hiya ghalabatun ainiyatun wa fi'liyya.
Na'am.
Wa ala kulli hal, a ƙarshe sai ke cewa fa min al-afdal, mu sani abin da yafi, abin da za mu fahimta cikin wannan ayar, wal akthar sihhatan an na'taqida bi anna hadha adh-dhuhur wal ghalab dhuhur mutlaq, dhuhurun mutlaq min jami' al-jawanib.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya daga addinin shi, ya ɗaukaka shi akan dukkanin addinai ta kowane ɓangare.
Na'am.
In hujja kake nema, bismillah, muna da ita.
Akwai shi.
In kuma ƙarfi ne, muna da shi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu shirya ma duk wani kafiri, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa.
Mastata'tum.
Shi yasa ke son musulmi a kowane ɓangare ku zama shirye kuke. Ɓangaren kuwa kuna da shi na ƙarfi na zahiri. Haka nan ɓangaren hujja, an kun ga cewa ga mai hankali ne, mai fifita hankali da ilimi akan komai ne, sai ku zannar da shi, ku cika shi da hujjoji, sai ya gamsu.
To akramakallah, za mu je hutu.
To mu je tare da masu kallon mu da sauraron mu huta.
Eh, insha Allah. To masu kallon masu girma, to gashi dai muna ta shan karatu, amma kuma dai lokaci yana ta mana halinsa. To insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, sai ya zamto an dakace mu. Masha Allah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fatan za ku shigo filin naku domin ba da naku gudunmuwa ɗin. To amma insha Allah kafin ku fara shigowa za mu ci gaba da karatu namu insha Allah. To akramakallah, kun ɗauko karatu
Na'am.
Eh, haka ne, wato.
Ana ta shayar da mu, sai kuma lokaci ya mana halinsa.
Na'am. Babu saƙo ko kenan?
A ba saƙo ta akwatin WhatsApp.
To ba laifi. To shine yake ci gaba da bayani wannan malamin namu, yake cewa ma'anar wannan aya ɗin yana ba da cewa dukkan zuhur da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi ya game duka abu biyu.
Na'am.
Hujjoji da kuma Duka gaba ɗaya.
Da ƙarfi. Na'am.
Kuma baka cewa a dan me musulunci zai amfani da ƙarfi, dan wasu ba su san wannan ba sai wannan ƙarfin. Wasu mutane haka ne tabi'a su take, in ba an yi galaba a kansu ta ƙarfi suka ga lallai, dan suna da imani na ƙarfi ne kawai, suna ganin wanda duk ya ci su ƙarfi, ya fi su ƙarfi, to lalle hujjar da ke gare shi tana da ƙarfi, addinin da yake da shi shine ke da ƙarfi. Amma in baka ci ƙarfinsu ba da ƙarfi, to shikenan. Yanzu ka ɗauka mutanen da suka yi muƙabala da Annabi Musa lokacin da ya zo da sandan shi yana gwadin ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. 'Yan sihir ɗin nan, me ya gwada musu?
Ƙarfi.
Ƙarfin sandar da ke gare shi, wadda tana da ƙarfin da ta zama maciji ta canye macizansu. Ka duba gani, wannan yasa suka ce kai. Kuma a dubi sandar da kun babu wani canji da ta yi, ba wai ta canye wannan macizan ne nasu ba kuma ta ƙara ƙiba da sauransu, a kawai ma bata ci komai ba. Ga ƙarfin sanda, ƙarfin wannan mu'ajizai ya sa su da suka sallamo, suka ji cewa yanzu duk abin da za a yi musu, su kawai sun sallama ma Annabi Musa.
Annabi Musa.
Alhali kaga nan ba wai ba tsayayye ta ce masa ba, Allah ɗaya ne, Allah shi kamata a bauta ma, Allah shi ne ya zo da addini na gaskiya, Allah shi ne kaza. Nan wurin dole suka shinhiɗa macizansu, ya kawo nashi ya share wannan, gaskiya ta bayyana.
Na'am.
Suka ji suna iya koma mi za a yi musu, su dai sun riƙe, sun riga sun yi imani yanzu.
Faqdi ma anta.
Eh, faqdi ma anta qad. Suka ce ma Fir'aun, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Duk abin da zaka yi baka bai wuce kai mamu abin da zaka yi nan, ƙarfin ka bai wuce wannan duniya din. Su dai sun imani da Annabi Musa. Ka duba kawai abin da suka gani. To wasu in ba an gwada musu ƙarfin ba, ba za su fahimtar cewa addinin da ake kan shi ba gaskiya ba ne. Wasu kuma su sun taso ne tun da suka taso a gidansu suna ba ilimi da ƙwaƙwalwa da karatu da muhimmanci.
Muhimmanci.
Duk abin da ke na hujja ne suna ba shi muhimmanci. To waɗannan in ba hujja ka zo musu da ilimi ba, ba za su fahimci me kake fahimta ba. Shi yasa Allah ya san cewa mutanen ƙarshen zamani za su zama masu neman hujja ne, masu neman dalili. Shi yasa ya aiko littafin da ya buwaye dukkan kowa, Alƙur'ani, wanda cikin shi maganganu ne masu tsabar hikima. Kuma a kowane zamani, a kowane ƙarni, har ƙarshen duniya wannan littafin yana yi. Saboda daga Allah yake, shi ya san mutane da ya halitta, kuma shi ya san me zai iya daidaita rayuwarsu, kuma ya san babban matsalarsu ita ce shirya. Shi yasa ya aiko shi da shirya. Kuma maganganun da yake da hikima, shi yasa ma tun lokacin Laraba da suna takamar suna da hikima aka yi tahdidinsu.
Fa'atu bi sura.
Su zo da aya in suna iya daga cikin wannan littafi irinta, suka kasa zuwa. To amma sai ka gani yanzu mutanen mu mai suke yi? Saboda an yaudare su, ana nuna masu kyawun zamani, kyawun ƙere-ƙere da ake ta yi na zamani, kyawun ci gaba da ake yi na ilimi, sai su ga cewa kamar addinin da suke a kan shi addini ne na ƙauyawa, addini ne ba wanda zai iya warware musu dukkanin matsalolinsu ba. Alhali ba su haɗu da waɗanda suka san addinin ba, wanda zai zannar da su ya fahimtar da su ga yadda addinin musulunci yake. Ba su zanna aka yi masa bayani da hikima ba. Shi yasa aka kira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka kira mutanen da zaka kiransu, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Ka kira mutane da hikima. Idan suka ji hikiman nan, za su san cewa lalle Alƙur'ani, lalle wannan addinin shine addinin gaskiya.
Muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Yahaya Yusuf.
To malam, barka dai, barkan mu da wannan lokaci, Malam Abba. Fatan kuna lafiya.
Lafiya lau, Alhaji Abdullahi.
Talatan Mafara na gaishe ka da babban bako na musamman.
To alhamdulillah, malam yana amsa, fatan kuna lafiya.
Muna amsawa
Lafiya lau malam, muna gaida dukkanin ma'aikatan TV Alwilaya Hausa.
To alhamdulillah, muna amsawa, fatan kuna lafiya kuma.
Da fatan lafiya lau, Allah ya saka malam da alheri.
To ilahi amin summa amin.
Amin ya Allah. Kuma Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Yau zumunci ne kawai, ina gaisuwa ne kawai, ina gaisuwa.
To alhamdulillah.
To, insha Allah.
To madalla. Allah ya karɓi da wannan.
Insha Allah. To alhamdulillah, muna godiya Alhaji Abba, Allah saka da alkhairi. To insha Allah Malam Abba muna godiya. Alhaji Habu Talatan Mafara muna godiya, Allah saka da alkhairi. Na'am, to malam za mu iya ci gaba.
Na'am. Saboda haka kenan addinin musulunci ya yi tanadi duka, duk kowane ɓangare ake nema. In hujja ce ta dalili da hankali, In kuma ƙarfi ne, shi ma akwai shi.
Na'am, akwai ta. Na'am.
Dole ya kasance musulmi sun yi amfani da ƙarfin da Allah ya ba su da kuma shirin da ya kamata su yi domin su kasance suna muƙabala akan ɓanna. Ya kamata kowa ya taso a yi maganin ɓanna ne. Allah da ya zaɓe mu ya ce mu fiyayyen al'umma ce, saboda mi? Saboda muna kira kan a yi aiki na ƙwarai kuma muna hana a yi mummunan aiki, kamar da makaranta wannan aya, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. To a taƙaice dai addini da muke magana akan shi, wanda ya zo da wannan ma'ana ta ƙanun da shari'a, don mu yi mu harhaɗa abin da muka karanta a yau, duk da cewa sauran bahasin ba mu ƙare ba, amma dai lokaci saboda yana nan ga yi mu halin nashi, ya kamata ya kasance mu zuwa nan wurin mu yi wata khulasa wadda mutane kamata su lura da ita. Shine addini yana ba da ma'anar shari'a da ƙanun da kuma hukunce-hukunce, ko kuma mu ce yana ba da ma'anar dokoki waɗanda ya kamata a bi domin a kai ga Allah subhanahu wataala, domin Allah ya yarda da mu. Kuma wannan shi ke nuna daidai mantakin da ya aza mu akai, hankalin da ya aza mu akai na gano addini ya kamata ya kasance ya zama kyakkyawan addini. Kuma muka gani Allah subhanahu wataala da kanshi ya ta'aidi a cikin littafin shi inda yake ce mu da ya aiko addini sai da ya haɗo shi da shari'a, da ya haɗo shi da shari'a, sannan kuma ya haɗa shi da addini na gaskiya, wannan littafin da muke da shi, Alƙur'ani mai tsarki. To wannan ya ƙara nuna mu cewa duk addinin da zai zamo akwai kurakurai a cikin shi, to wannan ba shine addinin da Allah subhanahu wataala ya yarda shi ba.
Sannan kuma ba shine na gaskiya.
Sannan kuma ba shi ba ne na gaskiya. Kenan wanga ma'aunin da Allah ya ba mu shi kamata mu riƙe. Sannan a lokaci ɗaya ya kamata mu fahimci irin darajar da muke a kanta, shi na addinin musulunci. Mu yi ƙoƙari mu ta gode ma Allah subhanahu wataala kan wannan addini da ya ba mu. Ko ba dan komai ba, ya ba mu shi kyauta, sai da muka samu kanmu kawai tsudum muna ba su shi. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Kuma mu yi ƙoƙari mu iya fahimtar hujjoji na gaskiya wanda za su taimaka mu, matasanmu, abokananmu, kai ko iyayenmu ne waɗanda muka ga cewa suna neman su yi wasa da addini, mu sai da za mu yi mu jawo hankalinsu kuma ga addini. Kowane ɓangare na mutane, mata ne, maza ne, yara ne, manya ne, duk ya kamata a ce mun sai da za mu yi mu iya jawo hankalinsu, musamman a irin wannan lokaci da muke wanda ake yaƙi da musulunci. Yaƙi da musulunci ta ko'ina ana yaƙi da musulunci ta hanyar wannan kafafen sada zumunci ne ko kafafen sada, me za a ce mishi magashi?
Sharri ko?
Sharri ma za mu ambata shi, wanda duk da ka buɗe shi babu abin da ke ƙwari sai dai ya lalata tarbiyya. Sai ga mutum kana ganin shi ga yanan, amma wani tunani gare shi ga addini. Yanzu an samu mutane ganin addini a matsayin kamar wani abu wanda yana ma takurawa ne. Tafiya ka ba tafiya da kyau da kana addini. Ya kamata mutane su san cewa abin da ke gare su ɗin nan babu wani abin da za su iya su ba da addinin nan saboda shi. Babu shi. Babu wani abin da za ka iya ba da kan wannan addinin naka. Amma sai ya zamo yanzu cikin sauƙi za a zanki ma mutum, a zanki ma, ana ma mutum wani karatu na ta natsu ba tare da ya lura ba. Yau ya ga wancan ɗan makta na bidiyo, wani ɗan kiran bidiyo an turo mashi ya kalla, yau gobe ya kalla wancan, gobe ana jan shi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Sai ka same shi yanzu bai damu da ya yi sallah cikin lokacin ta ba, bai damu ya girmama iyayen shi ba, bai damu ya karanta littafin Allah ba, bai damu ba idan wani ya bata mishi rai ko na ya bashi haƙuri ko kuma ya yi ƙoƙari yana mu'amala mai kyau da mutane.
Bai damu ba, bai damu ba, bai damu ba. Za gani abubuwa ga sanan suna wucewa. Sai waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce ta, za gani abubuwan da suke bibiya ma suna bibiya abubuwa ne na ƙwarai, ba abubuwan da suka karkace ba. To wannan a taƙaice mu san cewa addinin Allah subhanahu wataala addini ne tsararre daga gare shi, kuma ya aiko mu shi ne saboda ya ga ya gyara mu wannan tunanin da ya aza mu akan shi, ya ba mu amsa. Neman da muke yi ya ba mu amsa akan shi. To mu yi ƙoƙari kuma mu riƙe wannan abin da ya ba mu, kada ya zamanto ya kubce mu.
Na'am.
Kamar da ake cewa, wa iyadu billah, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zanki ishara akan wannan. Sai ga cewa mutum ya waye gari da addini da imani, amma kuma kayan da marici ya saki imanin. Ya zamo yanzu wani lokaci ne riƙon addini kamar wanda yake riƙe da wuta, garwashin wuta. Saboda ana ganin shi sakarai ake ganin shi. Wa iyadu billah. In kuma muka samu kanmu ba inda muke ba haka nan ba ne, ana girmama addini, to mu gode ma Allah. Mu yi hankali kar wannan abin ya zo mu ciki. Mu yi ƙoƙari mu ɗauki yaƙi kan wannan, kar mu bari wani ya zo ya zanki sauka mu addini, kar mu yarda. Saboda yake cewa fa yakunu al-ma'ana annahu sayati yawmun yantasiru fihi al-islam.
Na'am.
Wannan babu shakka akwai ranar da za ta zo sai musulunci ya ci nasara akan dukkanin addinai, intisaran mantiqiyan, da hankali da ƙwaƙwalwa da dalilai, sannan wa intisaran zahiriyan, da intisar wanda yake na zahiri.
Na'am.
To a ƙarƙashin wannan bayanin da ya yi, sai ya ci gaba da cewa ya kamata mu san alaƙa a ƙur'ani da bayyanar Imamu Mahdi.
Na'am.
Me yasa? Saboda a haƙiƙanin zance zuwa har yanzu da muke, addini ba wai ya samu wannan intisarin ba ne. In ma ya same shi juz'i ne, ba mutlaq ba. Ma'ana a wasu wurare zaka musulunci shi ya ci nasara.
Na'am.
Shi ke aza doka a doka abi. Amma wasu wurare ba Za ka shi ka tara kawo babu ma addini, mutane suna ta rayuwarsu.
Babu.
In ka ce musu musulunci, suna ce meye musulunci? Suna tambayar ka. In ma wani ya tambaye ka ce kai me ka ce muslim, muslim, me muslim? Suna tambaya. Akwai wuraren da zaka je ba su labarin musulunci, ba su ma san me musulunci ba. Hakan akwai. Duk da cewa musulunci yana ta yaɗuwa fa, yana ta yaɗuwa, kun bai ƙare yaɗuwa ba. Kai ko wannan ƙwallon da aka yi na duniya gabaki ɗaya, shi kan shi ya ƙara yaɗa musulunci, don sun je sun ga musulmi ya suke mu'amala, ya suke tare da mutane, ya suke al'amuransu. Mutane sun gani da dama suka musulunta, kamar da labari ya zo mu. To amma duk da haka, al'amarin Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, Imami wanda aka ce zai zo kuma sai ya zo din bi idnillahi ta'ala, saboda daga cikin jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, kuma da dama sun ba da yarda su akan hadisan da suka zo mutawatirai masu yawan gaske na cewa addinin da ake cewa mai wannan ma'ana din ta kanun da shari'a wadda muke akanta,
Farajahu sharif. Na'am.
sai ya zo ya kammala wannan addinin, sai ya zo ya yada wannan dokokin da wannan shari'ai da waga ma'anai, sai ya yada shi akan ko'ina. Sai an zamo a ma'anar da za mu zuwa ta uku ma, biyayya ga Allah subhanahu wataala sai ta zamo ko'ina ka duba cikin gidaje akwai wannan biyayya.
Masha Allah.
Wannan da zuwan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu shari'a, kuma ba mun kaɗai muka faɗa ba, kamar yadda za mu gani ko wannan mai littafin ya ishara akan shi, yake cewa zamanin da ya kasance wannan Muhammad Salih Al-Qazzaz, shugaban Rabitatul Alam al-Islami a wancan lokacin, wanda ya rasu 1989, 1989.
Na'am. Na'am.
Zamanin shi akwai wani wanda daga Kenya ya aika musu tambaya akan Imam Mahdi, kuma sun ba shi amsa akan Imam Mahdi, amma suka yi ta'ayyidi, suka ce lalle zai bayyana akan tunaninsu, akan kuma tunanin Ibn Taymiyyah, malamin da suka yarda da shi. Ka duba Rabitatul Alam al-Islami, wanda sun kasance in kana neman muta'assibai wanda musamman ɓangaren shi'anci ba su da gamsuwa da shi'anci, suna suka 'yan shi'a ne. Amma me suka yi? Sun gayi gaskiya game da Imam Mahdi. Suke gaya ma wannan Abu Muhammad ɗan Keniya ɗin nan, mutumin Keniya, suka ce mashi lalle akwai wajen malamai guda biyar suka ba shi amsa game da tambayar da kan Imam Mahdi, yaya alamar Imam Mahdi yake, shin zai bayyana ko ya dai? Kuma nan zaka gane cewa bayyanar da Allah subhanahu wataala ya ce zai yi ba dan banza ba zai bayyana.
In babu wani aiki da zai, me zai sa sai ya zo duniya?
Gaskiya ne.
Ana saboda yana son ya yi da kammala abin da kakan shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bari. Zai zo ne saboda ya tabbatar da, kamar da wasu rayu suke nunawa, yamla'ul arda qistan wa adla kama muli'at zulman wa jawra.
Wa adla. Na'am. zulman
Ko zai zo sai ya cika duniya da wannan adalci, sai ya kawo adalci, sai ya kawo tabbatar wannan addinin da muke karanta a matsayin shari'a da kanun. Sai ka samu ko'ina ana karanta dastor ɗin Allah subhanahu wa ta'ala, hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala domin a aikata su. Kowa ne ma yake karanta ya ne Allah subhanahu wa ta'ala yake son a yi, ya ne yake son a yi kaza, ya yake son a yi sallah, ya yake son a yi azumi, ya yake son a yi kaza, ya yake son a yi kaza. Kowa ne ma yake son ya yi kuma ya yi ɗin, saboda yanzu an gane hakikanin wannan addini ɗin. Shi yasa ba wai al'amari ba ne wanda wani ɓangare na musulmi suka imani da shi, wani ɓangare ba su yarda ba. Kusan za ka samu musulmi, aksarin musulmi sun yarda da cewa Imamul Mahdi zai bayyana, kuma hakikanin aikin da zai shi ne wannan. Zai ƙara tabbatar da wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce li yuzhirahu ala dini kulle, sai ya kammala wannan aikin, sai addinin Allah subhanahu wa ta'ala ya game dukkanin duniya. Shi yasa ku duba me wannan mai littafin yake cewa, duk da cewa lokaci ya ƙware mu kuma muna cikin dama lokacin masu kallo da sauraro. A ƙarshe mu karanta wannan shafin na wannan littafin inda yake cewa fa inna hadha al-mawdu' innama yatahaqqaqu inda zuhuri al-mahdi. Ajalla Allah ta'ala farajahu sharif. Fa yaj'alu al-islama alamiyan.
Na'am.
Idan Imam Mahdi ya zo, to lokacin ne zai sa musulunci ya zama dukkan duniya ko ina ana yin shi. Dukkan duniya. Ba sai ka samu ba inda za ka ambatar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai kaga cewa an san shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi Muhammad. Shine ke cewa ga wata riwaya da Imam al-Baqir ga yana cewa inna dhalika sayakun, inna dhalika yakun inda khuruj al-mahdi fala yabqa ahadun illa aqarra bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Wannan zuhur da aka ce li yuzhirahu ala dini kulle ba zai tabbata ba sai da bayyanar Imam Mahdi. Kamar yadda muna gani ga yana ai bai iya tabbata ba. Duk da cewa mutane za su iya cewa a'a wani wuri ai musulunci, wani wuri ka gani za mu ce wani wuri musulunci ya bayyana, mutane an san shi, amma ba dukkan duniya ba.
dukkan gurare ba.
Ya kamata a ce duk inda musulmi zai tahiya hankalin shi a kwance yake, zai iya musulunci, zai iya sallar shi, ya kome ba tare da matsala ba. Amma yanzu haka akwai wuraren da zaka je baka iya duka kai sallah, babu ma masallacin ka nemi shi ka rasa, babu, baka san inda gabas take ba, ko mu ce baka san inda alƙibla take ba.
Na'am.
Ba mu san inda take ba. To Imam al-Baqir, ɗaya daga cikin jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake sanar da mu cewa inna dhalika, yani wannan al'amarin na liyudhhirahu ala dini kulli, zai kasance ne yakunu inda khurujil mahdi, sai lokacin da Imam Mahdi zai bayyana. Fala yabqa ahadun, a lokacin ba za ka samu wani mutum yayi saura ba, illa aqarra, sai ya kasance yana tabbatar da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da risalancin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da girman shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ka samu kowa ya imani da manzo Allah. Kai a taƙaice sai ka samu a gidan kowa, kowane musulmi zaka samu alƙur'anin nan ana buɗe shi, a karanta shi, kuma ana biyayya ga wanda ya saukar da shi, kuma ana soyayya da wanda ya zo da shi, da jikokin shi wanda ya zo da shi.
Na'am.
Wannan alƙawari ne na Allah. Shi yasa in ba haka to tambaya, me yasa Imam Mahdi zai zo? Me yasa? Kaga wannan kenan, kama warada fi tafsir zatuhu, a cikin tafsirin bayan, Majma'ul Bayan na isharar da yake shi mai littafin Amsal a cikin littafin Majma'ul Bayan. Duk da cewa riwayoyi ne, ya kamata mu shiga cikin littafin riwaya ma kai tsaye inda da lokaci mai salsalan wannan riwayoyi. Amma kafin nan, annahu qal, yake cewa an samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kansa yana faɗa, yana cewa la yabqa ala dhahri al-ard, yaji manzon Allah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi.
Ala Muhammadin wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad. Yana cewa ba zai yi saura akan wannan doran ƙasar ba.
Baiton ko baitu madarin, wani gini wanda an gina shi da laka, wala wabarin, da cewa nan ya kawo bar, amma wabar, wala wabarin, Ko da tanti ne mai da ruwaya, illa adkhalahu Allahu kalimatal islam, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da wannan ambatan musulunci, sai ya shigar da musulunci, kalma ta musulunci a cikin wannan gidan.
Gashi ko. Gashi dai lokaci ya wada.
Babu wani ɗaki wanda musulunci ba zai shiga ba. A lokacin ne za mu tabbatar da cewa musulunci ya samu galaba akan dukkanin addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To insha Allah, Allah saka da alkhairi. To insha Allah, masu kallon mu masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zama ɗin. A madadin shi watan malamin da yake shayar da mu karatu, wato Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, da ni wanda nake jagorancin shirin, Yahaya Yusuf Saminaka, muka yi muku bankwana tare da fatan kasancewa da ku a sati mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.